To wannan shine kura ma ta san gidan mai babban sanda. Benjamin Netanyahu fa a yanzu abokin mutuwa yake nema, amma sai dai kash, ba zai taɓa kuskuren ko kuma kai manya-manyan har-hare a Jamhuriyar Musulunci ba, saboda ya san idan Jamhuriyar Musulunci ta juyo shi, za ta yi musu dukan kawuka ne, za ta yi musu dukan shafe ƙasar mamaya ne ga baki ɗaya. Amma da yake suna da hankali, yana da hankali, sai ya ci gaba da kai hare-hare a ina? Ya ci gaba da kai hare-hare a Siriya. Wajen mi? Wajen dawo kansa yaƙi. Kun san me yasa Benjamin Netanyahu a cikin 'yan kwanakin nan ya matsanta kai hare-hare a Lebanon, sannan kuma ya matsanta kai hare-hare a Gaza, sannan wannan karan har ma ya tsallaka ya tafi Siriya? To ba akan komai bane, akan dai siyasarsa ce. An yi zaɓe wato na farko, an tabbatar da cewa Benjamin Netanyahu ba zai ci zaɓe ba. Saboda mi? Saboda 'yan ƙasar sun gaji da shi, sannan kuma kullum a ciki shi kanshi ya san ba za a zaɓe shi ba. Saboda mi? Saboda irin rashin nasara da ya sa ƙasar da kuma asara da kuma tsanar da ya jawo 'yan ƙasarsa gabaki ɗaya. To Benjamin Netanyahu a duk lokacin da zaɓe ya kusa, yana amfani da ƙasar America ne ko kuma makirci ko kuma ƙulla wani sharri yanda yaƙi zai dawo gadan-gadan, yanda za a dakatar da mi, za a dakatar da maganar zaɓen sa a cikin ƙasa. Saboda mi? Saboda ƙasar tana cikin masifa kala daban-daban. Benjamin Netanyahu ya yi irin wannan amfanin ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, ya fi so a ƙirga. To wannan karon kuma fa an riga an gano shi. Ƙasashen da yake zuwa ya ziga, musamman ƙasar America, ta biye shi so ɗaya bata ci nasara ba, ta biye shi so biyu bata ci nasara ba, ta biye shi so uku nan ma bata ci nasara ba. Kai asali ma yanzu Benjamin Netanyahu babu abin da zai kalli Trump da cewa a tsokano faɗa ko kuma a kai faɗa, saboda duk faɗan da ya jefa ƙasar America babu nasara a ciki, sai dai faɗuwa da kuma karyewar darajar su da kuma faɗuwar su a doron duniya. To a yanzu shi da kansa yana so ya nemo wa kansa mafita wajen tsokalo yaƙi ba tare da ƙasar America ta shiga ba. Ta yaya? Saboda mi? Saboda siyasarsa da kuma zaɓensa. A cikin 'yan kwanakin nan ya kai harare cikin Siriya, wato ya ragargaza Siriya sosai. Wajen mi? Wajen ƙara wata tada tarzoma, musamman ma yana so ya jawo ƙasar Turkiya su fara sa'in sa, da dai a nan za a iya cewa abokanan cin mushe ne. Idan ka zo kudancin Labanan, nan ma yana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare ba kakkautawa. Asali har 'yan Gaza ma ya dawo musu da mugayen hare-hare, hare-hare irin na da, irin na baya, wanda hare-hare yake yi ba kakkautawa. Sai wajen mi? Wajen dai yanda za a yi ya taso ya motso ko kuma ce ya jawo ƙasar da yaƙi, a ci gaba da yaƙi wajen kare kujerarsa, saboda ya tabbatar da cewa idan fa ya faɗi fa, ba ma wai idan ya faɗi fa, to an tabbatar da cewa Benjamin Netanyahu yana cikin masifa, dan 'yan ƙasarsa ma sun hukunta sa, 'yan ƙasarsa, banda ma 'yan ƙasashen duniya wanda za su zo su neme sa. To dai a yanzu haka yana ƙoƙarin ya jawo kansa masifa, ko kuma ce ya jawo yaƙi ta ko ta ina, a daidai lokacin da yake ƙoƙarin haɗa faɗan kuma faɗan yana gudun sa. Idan muka dawo ƙasashen Larabawa, ƙasar mamaya ta kai mugayen hare-hare a Basaja, ko kuma ce da ta kai mugayen hare-hare a ƙasar Dubai, wanda ta fito ta tabbata, wanda Dubai ta yi tsammani ko kuma ce ta yi amfani da wata hikima ta kai hare-hare kuma ta ɗaura Jamhuriyar Musulunci, wanda har ƙasar Dubai ta ɗauki wani matakin cewa za ta janye kasuwanci ko kuma ta janye duk wata alaƙa, wanda daman ba wata alaƙa ce ta ku zo mu gani ba. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ce ku je ku nemi wanda suka kawo muku hari, ba mu kawo muku hari ba. To da bincike yi bincike, an tabbatar da cewa ƙasar mamaya ce ta kai wannan har-haren. Wajen mi? Wajen ƙara dagula Middle East baki ɗaya domin biyan buƙatar su. To dai a yanzu duk wata hanya da Benjamin Netanyahu zai fito da ita wajen haddasa fitina ta riga ta ƙare mai, sai dai shi ɗaya. Amma kuma kun san me yake bani mamaki? Har yanzu fa wannan ƙasashen da yake tsokana, ya tsokani Turkiya, ya tsokani, ya kai hari a Syria, ya koma Lebanon, ya koma Gaza, ya kai ƙasashen Larabawa, har yanzu fa da yake yana da hankali, ya san da cewa bai yana da hankali, har yanzu fa garajensa da kuma kokarinsa fa bai kai ya taɓo Jamhuriyar Musulunci ba. Saboda idan ya kai hari Jamhuriyar Musulunci fa, ya tabbatar da cewa ba wai irin yaƙi za a yi na ku zo mu gani ba ko kuma ku jefa in jiho ba. Ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta shafe ƙasar ne, wataƙila ma sai an nemi wasu abubuwa na ƙasar wanda zai iya ja masa, zai iya sa kansa cikin masifa, yaƙin da bai yanke ba. Shine yake ta ƙoƙarin tsokalin tsokala. Shi yasa na ce muku kura ma ta san mai gidan mai babban sanda. Idan har da gaske yaƙin yake so ya jawo kansa, to ya ɗauki jiragensa ko kuma ya kai hare-hare ƙasar a Jamhuriyar Musulunci mana, inda zai gane kuransa. To bayan firgici da tashin hankali da sojojin ƙasar America suke, musamman waɗanda suke cikin ruwa, wato wanda suke cikin jiragen yaƙin jiragen ƙasar America, musamman Abraham Lincoln, wanda suke zagaye, wanda suka yi blocking din Jamhuriyar Musulunci, duk da dai ba su hana ta walwala da kuma shige da fice na jiragen ta ba. Idan jirgi ya yi ƙoƙarin taba jirgin ta, to ita ma sai ta lalata wannan jirgin. Amma fa wa'annan jiragen ƙasar yaƙin America din suna nan, waɗanda suka yi blocking din ruwan ƙasar Jamhuriyar Musulunci gabaki ɗaya.
To bayan Jamhuriyar Musulunci ta gama lalata sansanonin su gabaki ɗaya, to fa a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ce wa'annan jiragen ma dole sai sun bar area gabaki ɗaya, sai sun bar area Middle East gabaki ɗaya. Ba wai iya wanda suka yi blocking ɗin Jamhuriyar Musulunci ba, har waɗanda suke sauran ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya ba a so a ga jirgin yaƙin ƙasar American gabaki ɗaya. Ba zan yi magana akan waɗanda suke ƙasashen Larabawa ba, zan yi magana ne akan waɗanda suka zo suka yi blocking ɗin Jamhuriyar Musulunci, suka zagaye ta gabaki ɗaya. Wai kun san da cewa ba ya kasu aka yi ba, amma a kullun Jamhuriyar Musulunci sai ta hana su bacci, ba sa iya bacci, kuma a kullun a cikin firgici suke, a kullum ba sa iya bacci. Sannan kuma Jamhuriyar Musuluncin ba ta kai musu hari ba, amma abin da Jamhuriyar Musuluncin take yi musu gwara ma ta kai musu hari. Me take musu ne? Ba ta haran su, amma a kullum suna jin karan fashe-fashe a kusa da su, haka kawai a kan ruwa, ba tare da hari aka kawo musu ba, ba tare da komai ba, a kusa da su sai dai su ga wani fashewar bom ya fashe ya tashi a kusa da su ba tare da ya taba su ba, wanda zunzurutun fashewar abin nan, wannan ambaliyar da wannan abin da ya fashe har ma yana taba jiragen su. To ga baki ɗaya a cikin wannan tashin hankalin suke. To shi yasa ma sojojin American suka dinga tura sako, amma ana ma tunanin cewa da yawa daga cikin wannan karar da wannan fashe-fashe da wannan fargabar ya ma dan taɓa kwakwalwarsu, ya taɓa kwakwalwarsu. Ana tunanin da yawa ba su da hankali, wanda a yanzu haka a ƙasar American iyayen sojojin da suke kan ruwan nan suna nan suna gudanar da zanga-zanga akan ƙasar American ta yi ƙoƙari ta janye jiragen nan, ko kuma ce ta yi ƙoƙari ta dawo da su gida, wanda already ma an ce ta fara jan babban jirgin, ta fara maida shi, amma ƙananan jiragen gabaki ɗaya Jamhuriyar Musulunci wani hikima da kuma wani salo na yaƙi da ta yi musu, ba ta kai musu hari ba, bata kuma yi barazana cewa za ta tayar da su ba, amma a kullum sai ta tada bama-bamai, sai ta tada bama-bamai na ƙarƙashin ruwa da kuma jirage na ƙarƙashin ruwa suna wato suna ta fede su dinga jin ƙaran bama-bamai a tsakiyar ruwa a kusa da su, sai dai su ji fashewar ruwa a nan, gobe ma su ji fashewar ruwa a nan, ko kuma suna cikin bacci su ji ƙaran abu a nan, ko kuma su ga jirage marasa matuƙi suna ta wucewa. A taƙaice dai ba sa samun nutsuwa. Bayan ba sa samun nutsuwa, ba sa samun kwanciyar hankali, sannan kuma duk har-haren da za a kawo musu fa ba sa ganin inda yake zuwa, sai dai ya zo kusa da su. Shi yasa suke cikin tashin hankali. To yanzu ba ma wannan ne yake da matsala ba, ko kuma ake cikin tashin hankali, wannan duk ya riga ya wuce. To kuma yanzu Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ce wa'annan jiragen ba ta son ganin su, sannan kuma ba wai ta buƙaci a janye ba ne, ta fito ta sanar da cewa kawai za ta fara yaƙar su zuwa anjima ko gobe ko jibi. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta tura saƙon cewa za ta lalata wa'annan jiragen gabaki ɗaya, za ta yaƙe su, za ta buɗe blocking ɗin da suka yi musu gabaki ɗaya. Ala kulli halin dai ƙasar American idan aka yi ƙoƙari aka janye ta anan, to kuma ana ƙara matsawa ne. Duk inda aka yi ƙoƙari aka raba ta da gu, kuma za a ƙara matsawa ne gabaki ɗaya. Abinda Jamhuriyar Musulunci take yi mata kenan a daidai lokacin da ita kuma babu wani salon yaƙi ko kuma wani salon yaudara ko kuma wani salon fargaba da ƙasar American za ta yi wa Jamhuriyar Musulunci wai Jamhuriyar Musulunci ta tsorata, amma ita a kullum ƙara tsoratar da ita take kuma ƙara sa ta fargaba take. To dai yanzu muna nan muna jira mu gani, ƙasar American za ta yi ƙoƙari ta janye wa'annan jiragen da suka yi blocking ne, ko kuma za ta tsaya su yi fito na fito da Jamhuriyar Musulunci ne? Duk da dai ba za su iya fito na fito ba saboda irin firgici da tayar hankali da kuma tsoratar da su da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki tsawon watanni tana yi. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai ya haɗa da su. To alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya ta ƙara kai wasu mugayen hare-hare a Siriya, amma wannan karan ta kai sansanoni ko kuma ce sansanonin sojojin ƙasar Turkiya gabaki ɗaya, wanda ta bambama da dama daga cikinsu. Ƙasar mamaya ta ɗauki wannan matakan ne da ta fito ta tabbatar da cewa ƙasar Turkiya tana ƙoƙarin ƙara ƙarfi da kuma ƙara ƙarfafa sojojinta da kuma sansanonin sojojinta da suke cikin Turkiya. Ba ta yadda da wannan ɓangaren ba, kuma ce ba ta yadda da shirin da Turkiya take a cikin Siriya ba, saboda haka dole ne ta rage mata ƙarfi. Har yanzu dai ƙasar Turkiya bata fito ta tabbatar da cewa za ta mai da martani ba, ko kuma za ta ɗauki matakin abin da ƙasar mamaya ta yi mata ba. Ƙasar mamaya ta kai wannan har-haren ne a jiya da daddare, wanda ta kai ɓangarori da dama, ta kai ɓangarori airport, wato airport na kanshi ƙasar Siriya din da kuma sansanin sojojin ƙasar Siriya din. Amma kuma bayan sake komawa na biyu ta kai manya-manyan hare-hare da lalata sansanonin sojojin ƙasar Turkiya. Wato dai Benjamin Netanyahu, idan muka tsaya muka dube shi a cikin wannan karan, yana so ya jawo yaƙi ne tsakaninsa da ƙasar Turkiya, amma kuna ganin cewa Turkiya za ta biye masa, ko kuma dai za a iya cewa munafurci ne ya tadda munafurci? A yunkurin da ƙasar Turkiya take yi da ƙoƙarin mamaye ƙwace Siriya a hannun ƙasar mamaya. Kun san da cewa Ƙasar mamaya a ƙasar Siriya an raba ta kashi uku ne. Daidai lokacin da suka ci ganimarta, sai suka raba ta kashi uku, sai aka ajiye shugaban ƙasa a matsayin shugaban ƙasa. Amma waɗanda suke amfananta shine idan ka ce ƙasar mamaya a farko kenan, to zaka ce ƙasar America na biyu, sai kuma ƙasar Turkiyya wacce za ta zo ta uku, wanda gabaki ɗaya su suke sarrafa ƙasar Siriya da sunan cewa shugaban ƙasa yana sarrafa ta. To a daidai lokacin da ƙasar Turkiya ta fi iya munafurci da wato take ƙoƙarin ta rage wa ƙasar mamaya ƙarfi da ƙoƙarin kuma haɗa kai da gwamnatin Siriya wajen ja'in ja da gwamnatin da ƙasar mamaya wajen ƙoƙarin mamaya da ake yi da ƙoƙarin kuma rage wa ƙasar mamaya ƙarfi. Nan take ƙasar mamaya ta gano irin mugun nufin, ko kuma ce irin mugun kullin da ƙasar Turkiya take yi a Siriya, sai kuma ta fara ɗaukan manya-manyan martani da kuma ɗaukan mataki akan duk wanda yake so ya shiga tsakaninsu. Kun san su dama haka suke. Shi daman ƙasar mamaya haka take, amma a wannan ɓangaren ta kai ta kawo, ba maganar yaran da suka ajiye a Siriya ba, magana ake yi baka isa ka fi ni ƙarfi ko kuma ka sa dakarun Siriya su bijire magana ta ba. Kun san da cewa a kwanakin baya mun kawo muku cewa ƙasar mamaya cewa za ta kai hare-hare wato ƙasar Siriya, sannan kuma a bisa dukkan umarnin da suka ba wato yaran su na Siriya, shugabannin Siriya ba sa ɗaukan mataki, sun fi yarda, wato yanzu sun raja'a ne da ƙasar Turkiya. To nan take ƙasar Turkiya kuma take ƙara ƙarfi da ƙoƙarin bijirewa umarnin ƙasar mamaya, inda ƙasar mamaya ta ce da dai in rasa Siriya ko kuma da a ce ka fi ni ƙarfi a Siriya, to gwara in jawo yaƙi tsakanina da kai. To dai a yanzu gashi nan kai tsaye ƙasar mamaya ta fara kai mugayen har-hare a sansanonin sojojin ƙasar Turkiya da suke cikin Siriya, wanda har yanzu dai ba mu ga matakin da ƙasar Siriya za ta ɗauka ba, ko kuma za ta mai da martani ne, ko kuma za su koma ta bayan salo ta bayan fage ne a shirya su, ko kuma ƙasar Turkiya za ta ɗauki matakin fito na fito da ƙasar mamaya kamar yadda muke fata. To wannan dai abin za mu iya cewa faɗa ne na cikin gida, wato munafurci ne yake so ya fito da yadda ake yaudaran duniya da kuma yadda ake ganin cewa kamar a rarraba suke, amma yanzu gashi wata manufa tana so ta raba su, ko kuma ce tana so ta haɗa su. Ina ce manufar? Ita ce ƙasar Siriya, inda kowa akwai muradansa da bukatarsa da yake so ya bi ko kuma ya yi umarni da shi. Saboda haka za mu ce Ubangiji Allah ya ƙara tarwa tsakaninku, Allah ya sa ma kai ku yi fito na fito ga baki ɗayanku, don duniya ta gane cewa musulmai na gaskiya kuma ta gane munafukan musulmai. Allah
Musulmi ya shugabance ni na ci ganye shine mafi alkhairi a gare ni da kafiri ya shugabance ni kullum na rinka cin naman kaza. In ka duba alwala walbara.
A bisa girmamawa, wallahi azim malam, ƙarya kake yi. A bisa girmamawa, wannan ƙarya kake yi, kuma wannan zancen naka ba gaskiya ba ne. Na rantse da Allah, yanzu na tabbatar da cewa mutanen nan ba ku da tausayi. Yanzu na tabbatar da cewa mutanen nan ba wai ta dangin ku kuke ba, ba talakawan kuke ba, ba ma ta ƙasar kuke ba, malam, ta kanku kuke yi. A bisa girmamawa, na rantse da girman Allah, kai katan makaryaci ne, kuma wallahi sai Allah ya kona ka. Na rantse da Allah sai Allah ya kona ka. To ai mu baka sani ba, ai mu yanzu wannan musulun musulun din da kuka kawo mana, na rantse da girman Allah, da a ce ta ba mu tsaro kawai, ta ba mu tsaro kawai, ta bar mutane su yi kasuwanci, su yi noma, in dan matsalan fari ne na rayuwa, na rantse da Allah za mu iya zuwa mu ci ganyen. Mun tabbatar da cewa Allah ne bai sauka mana da ruwan sama ba, wannan kuma daga Allah ne, sai mu roƙa Allah ya kawo mana. Amma saboda zunzurutun rashin imani, saboda zunzurutun ba Allah ne a ranku ba, ba kuma talakawa ne a ranku ba, sannan kuma ba arewa ce a ranku ba, ba kwa taɓa magana akan matsalar tsaro. Ba fa wai ganye 'yan Najeriya suke ci fa, 'yan Najeriya jinin su ake sha, kashe su ake yi, jinin su ne ake amfani da shi. Bar maganar ganye, kana magana cewa wai da musulmi da arna ya mulke ka, wai gwara musulmi ya mulke ka in har zaka ci ganye. Kai ka tabbatar da cewa a irin adalci na musulunci, a irin adalci na shari'ar musulunci, babu yanda za ka yi musulmi ya zo ma ka ce za ka ci ganye. Wallahi wannan faɗa ne kawai a irin adalci in har shari'ar musuluncin za a yi. Amma da yake ba kwa son Allah, ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa fitowa ku gaya mutane gaskiya. Daman ba wai don kun zo ba ne don musuluncin, kun zo ne don ku ɓata addinin musulunci. Ba kwa wannan maganar. Munafukan banza, munafukan wofi. Ga kunan kun tsufa, ga kunan da daraja da kima, amma ba ku da amfani, ba ku san ma me kadarar ku ba. Mu magana muke yi akan rayukanmu da ake kashe mana, magana muke yi akan rashin tsaro, magana muke yi yanda ake ɗaukan iyayenmu da ƙannenmu da garuruwanmu ake tayar da su, kuna kallo ba za ku iya fitowa ku yi magana ba. Azzaluman banza, wulaƙantattu, wanda ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa ƙaunar manzon Allah, ba kwa ƙaunar yankin ku. Kana wani magana musulun musulun. Yanzu kai tsakaninka da girman Allah, wannan musulun musulun din musulun musulun ce tsakani da Allah? In ma wai ka ce musulun musulun ne, shugaban ƙasar da a yanzu idan ka raɗa shi, na rantsi da girman Allah, qul huwallahu ba zai iya karanta maka ba.
Idan Tinubu zai iya karanta ma ƙul huwallahu, Allah ya sa kar na kai gobe. Wallahi Tinubu kai ba ƙul huwallahu ba, alhamdu alhamdu wannan ba zai iya kai maka ba. Duk tafiyar da yake ai kuna zuwa gurin shi ko kuma yana kawo muku ziyara. Dan Allah ku bashi jami'i a sallar mangarba ko sallar isha ko kuma sallar asuba, ku bashi sidika mu ji abin da zai karanta in har musulman ne. In dai ba kuna so ku yaudari addinin musulunci bane, ba kuna so ku yaudar wai musulmin da ya kasa musuluntar da matarsa, ya kasa musuluntar da 'ya'yansa. Yanzu kai ba abun kunya bane a ce a gidanka ka auri mace, matarka kiristan ce, arniya ce, kuma sannan 'ya'yanka ma kiristoci ne? Yanzu ba abun kunya bane a tattare da kai? Amma da yake ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa ɗauko wannan zancen, ba kwa ɗauko wannan maganar, kawai ku kun zo kun rufe ido akan musulun musulun. Wallahi Allah ne zai yaƙe ku, ba al'ummar arewa ba. Allah ne zai nuna muku kashin ku, kuma Allah ne zai daga ku mai kunya da ku, saboda kun yaudari addinin musuluncin kuma kuna ci da addinin musuluncin. Ana maganar mutuwa, kuna maganar ganye. Ana maganar ana zuwa a saci mutane a kashe, ba za ku taɓa magana ba. Ana maganar arewa ta ɗaiɗaice, Kaduna ta ɗaiɗaice, sauran garuruwa sun ɗaiɗaice, cinikin bayi ake, irin cinikin bayin da ake yi a da, ana duka ana cewa sai ka kawo kaza, haka ake bi ana haraɗawa ana tara, ba za ku taɓa fitowa ku yi magana ba. A haka zuwa kuke kuna cewa musulun musulun. Allah ya tsine muku malam, Allah ya wulakantar da ku, saboda ba yayanku ake kashewa ba. Allah ya
Dai wallahi jihar Yobe, tsakaninmu da 'yan social media mu na jihar Yobe, ba abin da za mu ce tsakaninmu da ku sai dai Allah ya isa, ba mu yafe ba. Kullun 'yan social media ba su da aiki sai yaban wannan gwamnatin, sai yaban wannan gwamnatin. Matasa ba su da aikin yi. Bangaren kiwon lafiya an bar mu baya. Bangaren wutan NEPA ita wannan kama daina yin magana. Bangaren ruwan sha ma wannan sai a hankali. Inda matasan mu suke ta yin hijira, suke barin gari, wasu suna yin Ghana, wasu Algeria, wasu Niger. Dan girman Allah ku bari.
Allah sarki babana, wallahi har ka bani tausayi, har ka ban tausayi. Na rantsi da girman Allah, wallahi za ka yi ka gaji babana. Haka Maiduguri ma take, har mun gaji mun sa wa 'yan Maiduguri, mun sa musu ido. Na rantsi da girman Allah, gwara da Allah ya sa daga Maiduguri sai Yobe ne. Yau da a ce irin tsarin mulkin da ake yi a Maiduguri shi ake irin wanda ake yi a Yobe, shi ake yi a Adamawa, shi ake yi a Bauchi, shi ake yi a Kano, shi ake yi a Jigawa, shi ake yi a sauran state state ɗinmu na arewacin Najeriya. Na rantsi da girman Allah, aikin banza ne ma ka je ka yi ƙuri'a, ka yi katin zaɓe. Aikin banza ne ma. Kawai zama za su yi sai wanda suka ɗaura, ya zama mulkin gado. Ya zama mulkin gado. Da Allah ya tashi sai ya bambance. Ai in dai za a yi koyi da Yobe ne ko kuma za a yi koyi da Maiduguri ne, na rantsi da girman Allah, zaɓe ma an daina shi a arewacin Najeriya. Zaɓe ma an daina shi a arewacin Najeriya. Allah ya zuba mana wasu kalan mutane, kuma gashi akwai ilimin na addini, kuma akwai ilimin na boko, kuma sannan akwai wayewar a cikin wa'annan state ɗin. Amma na rantsi da girman Allah, ba a amfani da ita, kawai kowa ya koma ɗan maula. Idan naman mutum suke yankawa ake ci a kullum, ake kirɓa shi, ake ci a kullum. In fa aka ce ma Allah halicce ka kai ɗan Yobe ne, ko kuma Allah halicce ka kai ɗan Maiduguri ne, kawai ba abin da ka iya in ba maula ba, in ba wannan gwamnatin ba. Idan za ta ci gaba da kashe mutane, idan za ta ci gaba da lugurgudan mutane, idan za ta ci gaba da mamaya, idan za ta ci gaba da karya tattalin arzikin mutane, duk duniya ba za ka taɓa jin an fito an faɗi aibinta ba. In dai kai ɗan Maiduguri ne, ka ɗan Yobe, sai dai ka ce ai gwamnati ta yi haka, Allah halicce su. Wannan abin yadda ka san asiri aka yi musu ne, a'a, me aka yi musu ne? Sai in rasa, idan na zo na tsaya na nutsu, sai in rasa ma wai Yobe na Maiduguri, wai mutanen nan wani laifi suka yi wa Allah ne Allah ya jarabce su da irin wannan abin? Wani laifi mutanen Yobe da mutanen Maiduguri suka yi wa Allah ne Allah ya jarabce su da irin wa'annan shugabannin da kuma ba a isa a kushe su ba, ko kuma ba za ka taɓa ganin a yaƙe su ba? Sannan an zo zaɓen ma kawai idan aka ɗaura wannan, aka ɗaura wannan, walillahi alhamdu, magana ta riga ta biya. Yanzu tunda ake maganar siyasa a Najeriya, ka gana maganar Yobe? Tunda ake maganar cewa za a yi canji, za a yi waye, kaga ana maganar Maiduguri? Ai su sun riga sun naɗa ma, in ta su ne ma yanzu kawai ai ta zarce har mutuwa. In dai zaka je ka yi kuskus a ɗauki 10,000, 500,000, 300,000 a baka, shikenan kawai. A saci kanwarka ko kuma a kashe kanwarka, walillahi alhamdu, ba za ka fito ka faɗi gaskiya ba. Sai dai ku yi ta haƙuri babana, ai ta haƙuri, ai ta addu'a, Ubangiji Allah ya ganar da su su gane. Maiduguri, Yobe, ai ba sa cikin lissafi. Na rasa me yake damun yan arewa, na rasa me yake damun mu. Wani lokaci idan kana kallon wani abu sai ka ce wai bamu da tunani ne, ko bamu da ilimi ne, ko kuma bamu da hankali ne. Kuma wallahi duk muna da, duka muna da. Ya kamata a ce kai da kanka ka dinga tsara kanka rayuwa, kuma ka tsaya ka yi hangen nisa da kyau, ka tabbata ka gano abin da zai fitar da kai da kuma abin da ba zai fitar da kai ba. Yanzu gashi ana ta cece ku ce, musamman yadda ake so a yi haɗaka a fitar da siyasa guda ɗaya, musamman yadda nake ganin wasu malamai da wasu 'yan gwagwarmaya sun dage akan musulun musulun, sun dage da cewa su fa da su je su yi wanda ba musulmi ba gwara su yi musulun musulun.
Kuma idan ka tsaya ka dubi dan arewa, ka kalli dan arewa, idan ka ce masa to shi meye matsalar Kirista idan ya hau mulkin, na rantse da Allah ba shi da wata kwakwarar hujja ƙwaya ɗaya wacce za ta zai gaya maka ta gamsar da kai. Wallahi ba shi da. Abu ɗaya zai ce, abu ɗaya ne za su fake da shi, shine za su ce ai zai raba Najeriya, za su raba Najeriya, ko kuma za su yi kabilancin. Kuma kabilancin fa guda ɗaya ne da za su yi, shine za su ce za su raba Najeriya. Ƙarshen kabilancin da zaka ce na farko a cikin kabilancin ba zuwa zai yaƙe ka ba, kuma ba taimakawa wasu 'yan ta'adda za su yi su zo su kashe ka su hana ka noma ba, ba zai yi wannan ba. Abin da zai yi a cikin kabilancin guda ɗaya shine kawai zai fifita kansa, yankinsa akan yankinka. Idan aka matsa sai ya ce maka zan raba ƙasar gabaki ɗaya. Wannan irin tunanin da aka tusa mana kuma wallahi ƙarya ne, ba za ma yi haka ba, wallahi ƙarya ne. Sannan idan kuma ka tsaya ka duba abin da kake cewa ni ba zan yi musulmi, ni ba zan zaɓi kiristan ba, ko kuma in ce ba zan zaɓi wanda ba musulmi ba ga musulmi, sai ka tsaya ka duba. Buhari dai ya yi mulki tsawon shekara 8. Lokacin da Buhari ya mulkin nan tsawon shekara 8, dan Allah a matsayin ka na musulmi, a matsayin ka kuma wanda kake ikirarin da cewa dan arewa ne ya hau a wannan shekara 8 ɗin, ka gaya mana wani ci gaba ne ya nema maka, wani ci gaba ne ɓangaren musulunci ko kuma ɓangaren karatunka ko kuma ɓangaren ci gaban haɓaka tattalin arzikinka da yake cikin arewa a matsayinka wanda kai musulmi, kai musulmin? Wallahi baka da shi. Babu abin da zaka kalla a tsawon mulkin shekara 8 na babu Buhari wanda zaka kawo. Idan ka tsallake ka bar Buhari, sai dai ma ka ɗauko aibinsa. Idan ka bar Buhari ka zo kan gudu, ka zo kan Tinubu wanda aka yi musulun musulun ɗin, na rantsi da girman Allah shekara 3 nan ko shekara 3 nan da ta zo ta wuce, babu abin da zaka ajiye akan wanda kake tunanin cewa musulmi ne, wanda kake ganin cewa ai shi haɗa kai ne, ko kuma ba zai raba Najeriya ba, ko kuma ba zai kabilanci ba. Wallahi ba abin da zaka kawo wanda zaka ce wannan ci gaba ne a kanka, ko kuma abin da kake ganin cewa wancan zai yi maka ɗin, shi fa wannan wanda yake maka mulkin fa duk ya haɗa yayi shi. Idan bai raba ka, idan bai raba ƙasar ba, to ka tabbatar da cewa gwara ma a raba ƙasar, wataƙila za ku iya haɗuwa ku gyara ƙasar ku, ku kawo ci gaban ƙasar ku a dai mulkin da wa'annan 'yan musulun musulun ɗin da kuma mulkin Buhari da ya yi mana. Ka je kana wani maganar raba ƙasa, alhalin kai an riga an raba garinka. A yanzu baka isa ka je jejinka ba, baka isa ka ɗauki hanyar ka ba. Akwai guraren da zaka je ka tadda mutane a ɗaure, a ɗaure a matsayin fa mulkin musulun musulun ɗin ne, a ɗaure ana samun sarƙoƙi ana dukansu. Wai da Allah ba kwa jin wani abu a ranku? Ba kwa jin wani abu a ranku? Ana dukansu ana cewa haɗa kuɗi. Noma baka isa ka yi shi ba. Mutane zaka dinga hangowa suna gudun hijira gari da gari, suna barin garuruwansu. Saboda me? Saboda an tada su ba a mulkin da kake cewa kai ba za ka yi kiristan ba, zai raba Najeriya. Gashi ba a raba Najeriya ba, amma kuma an raba ka da ƙauyenka ko kuma an raba ka da garinku. Wai shikenan dan kana cikin birni kana ganin cewa masifa take damuwar yan ƙauye ba za ta zo kanka ba ne? Yau hana noma kaɗai da ake yi, kana tunanin duk wannan masifar tsadar rayuwa ɗin, da wannan masifar rashin aikin yin, da wannan masifar barace-baracen, da wannan karuwancin da yayi yawa, da wannan sace-sacen da yawa, ba kwa ɗaukan alaƙa da cewa rasa gonakai, wato rashin noma da rashin ƙauyuka da shi ya jawo shi. Yau idan akwai noma, ka san dubun dubatan da mutanen da ba za ma su kalli abin da ake yi ba, da wannan abubuwan da yawa, duk ba kwa tunanin wannan. Kun zo kun ce wannan zai raba ƙasa, shi kuma wannan ya zo ya raba ku da garinku, sannan ya raba ku da hanyoyinku, sannan babu wani ci gaban da ya kawo muku. Wannan kaɗai bai ishe ku tunani ba? Wannan kaɗai bai ishe ku tunani ba? Barantana wanda kuke tunanin fa suna tare da ita kanta wannan jam'iyyar, wanda kuke cewa ku ba za ku zaɓi Obi ba sai dai ku zaɓu. Idan ka tsaya ka dubi kwalitin Kwankwaso, wato mataimakinsa, ko kuma ka dubi wanda kake ganin cewa shine kai kanka, idan an ce maka mutum ne, 'yan Kano za ku je ku tambaya aikin Kwankwaso. 'Yan Kano su za su gaya muku su waye Kwankwaso ko kuma me aikinsa. Ko kuma kuna ganin cewa mutumin da lokacin da yake gwamna ma bai yadda an ci zalin 'yan kudancin ku ba, ɗaukan mota yake tafi har kudancin ya je ya zauna shi kaɗai ne, barantana kuma yana mataimakin shugaban ƙasa. Barantana ku yi tunanin cewa wai shugaban ƙasa zai juya shi har ya raba Najeriya. To idan ma an raba Najeriya tsakanin Kwankwaso da Obi din, wallahi ku ba mu shekara 2, na rantse da Allah sai Kwankwaso ya mata gyaran da wa'annan azzaluman ba su yi ta ba a shekara 2. In ma an raba din, abin da kuke ta yi kenan. Idan za ku yi nazari, za ku yi tunani, ku tsaya ku dinga nutsuwa. Su waɗanda su kuke tunanin naku ne, addinin naku ne, me suka yi muku? Wani cigaba suka yi muku? Wani abubuwa suka kawo muku? Duniya ta waye, abubuwa sun ci gaba. Yau da muna ɗauko abubuwan ci gaba na rayuwa na wasu ƙasashen wajen, na rantse da girman Allah wani abin sai dai mu danne mu kuka a ranmu, ba za mu gaya muku ba. Idan muka gaya muku, wallahi al'azim kawai yanda kuka san kuna cikin fursun haka kuke, da ku da ƴan fursun ba ku da bambancin. Amma ana ta ƙoƙarin a nuna muku nan, a nuna muku nan, kuna ta ƙoƙarin dotsewa. Allah ya
Mu ba ruwanmu da wani ɗan izala, ba ruwanmu da wani ɗan ɗariƙa. Mu duk musulmi namu ne. Sallah, azumi, zakka, haji kawai. Ƙur'ani ne littafin, annabi ne limamin, illa iyaka yawa.